Kai na siya a miliyan 2 dai kawai, a miliyan 2.
To fa mai sauraro, takaddamar rigimar da ake ta faman yi game da wannan matashi mai suna Alhaji Rufa'i kenan, wanda ya buɗi baki da cewa ya sayi duniya gabaki ɗaya a gurin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya kenan gabaki ɗaya. Amma dai mai sauraro, za ka ji ta bakin al'umma da suka fito suna faffaɗan maganganu game da wanda suke ɗaukan wannan matashi wanda ake bibiyar da cewa ma mahaukaci ne, ba shi da hankalin kansa. To mai sauraro, ga ta bakin su, amma dai sai ka ƙara gyara zama domin jin sababbin shirye-shiryenmu na yau. Kuma kar ka manta da danna mana alamar subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, wasu al'umma dai suka ce Alhaji Rufa'i, cikakken magana dai Alhaji Rufa'i ba shi da hankali, kuma an ce Alhaji Rufa'i yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Ta bakin kuma al'umma da suka fito suna cewa gaskiya ya ci a ce an kama wannan matashi domin a nema mai lafiya, domin a kai shi gidan Dawanau kenan domin samo mai lafiya. To ga ba ta bakin dai al'umma da suke ɗaukansa suke mai bidiyo kuma suke ƙara kwasara shi a TikTok kenan, mutanen TikTok. To ga cikakken dai bidiyo ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka.
Wato mutane akwai gidadawa, akwai jakai, akwai marasa tunani a duniyan nan. Wai wannan bidiyon nan da muke yi da wannan bawan Allah AA Rufa'i, sai ga mutane sun je kasan comment suna cewa wai rashin adalci, mutum bai da lafiya, sai kun ƙara rikita shi, sai kun ƙara wayewa. Wannan hauka ne, wannan rashin tunani ne. Duk wanda ya wannan magana ba gidaje ne, bai san me rayuwa ba. Wannan bawan Allah da kuke gani AA Rufa'i, wannan ɗaukakar da ya samu, mutane da yawa suna da kuɗin suna so su samu rabin ɗaukakar da ya samu, ba su samu ba. Kuma yanzu dan an masa bidiyo duniya ta san shi, ba wai rashin tausayi ba ne ba, taimaka masa aka yi in duniya ta ƙara sanin shi. Idan da ba a yi masa bidiyon da ake masa, da abin da ya samu yanzu, ko ce wanda yake samu yanzu, duk ba zai samu ba. A yanzu idan na gaya muku alkhairan da yake samu, yake kan samu, sai kun yi mamaki. Amma wai ku a tunanin ku a ƙyale shi kawai, a ɓoye shi, ko wanda ya san shi ba abin da yake samu, ku a tunanin ku shine daidai. To a ta dalilin wannan bidiyon, bari in gaya muku kaɗan daga cikin abubuwan da ya samu. Akwai wanda na farko ƙungiya ce guda sun ce idan ma wani abu ne yake damunsa a kansa, za su je za su yi masa, za su ɗauki nauyi ko nawa ne za su kashe. Na biyu, akwai wanda suka ɗauki nauyi, ofis za su buɗe masa da PA da komai, kuma kullum za su ringa bashi abin da zai kashe. Ofis inda nan ne ma mazauninsa, inda zai dinga samun waje na zama. Amma ku saboda tsabar jahilai ne ku, daƙiƙai, marasa tunani, marasa zurfin tunani, sai ku zo kuna cewa wai ana masa bidiyo, wai kaza kaza kaza. A yanzu alhamdulillah bidiyon da aka yi masa su ne suke ja masa nasarar da yake samu. Akwai wanda a lokaci ɗaya set ƙwaya 30 kaya ya bashi, set ƙwaya 30 kaya lokaci ɗaya ɗinka ya bashi. Wa'annan kaɗan daga ciki, banda wa'anda kuma suna nan a ɓoye, kuma ana nan ana kai shi asibiti, ana nan ana duba lafiyarsa. Amma ku zo kuna wani yin comment, wani rashin adalci, waye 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 waye. To duk wanda ya ƙara yin wannan magana, in dai na gani suna yi blocking ɗinsa. Jakai kawai, daƙiƙai, marasa hankali, marasa zurfin tunani. Da haƙurin mutum sai kun kure shi. Na ba ku dama, duk abin da kuka ga dama na zagi na a comment section, ku je ku yi ta yi, ni kuke ragewa alaki. Amma bai isa ba ku zo kuna wani cewa wani wai rashin adalci, wai abin da bai wai rashin adalci, kuna kwazara mutum ko kuna waye din mutum. Mutum ana fito da shi, duniya tana sanin sa, kuma duniya tana masa abin da ya kamata. Kawai ku ba da shawara kamar yadda jiya na manta waye ya magana. Shawarar da za ku bayar, kamata yi a wannan ɗaukakar tasa a ce an samu an yi masa wani abu kwakwara wanda koma ɗaukakar ta tafi zai samu babban alkhairi. Gara ku ba da wannan shawarar. Amma ana masa bidiyo, mutum yana samun ɗaukaka, yana samun alkhairi. Habar Allah, habar Allah, wannan hauka ne. Na dawo kanku masoyana masu son su fara wannan business online ɗin nan da muke ta magana, MTFE. Duk wanda yake da sha'awar ya fara MTFE, na taƙaice abin yanzu, ba sai ka neme ni a WhatsApp ba. Ka je kalli wannan bidiyon nan da na fara yin posting a page ɗina, na nuna yadda aka yi komai ba tare da ka neme ni ba. Saboda mutane da yawa suna mun magana, wallahi tallahi ba na gani. Ku yi haƙuri jama'a.